Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin tsibiri kashi na biyu. Lina! Sautin kiran sunanta ya karaɗe yankin, bata waiwayo ba saboda ta gano muryar mai kiran nata. Sai kawai ta yi girgiza ta zama babban kifi ta nutso cikin tekun. Daga can saman tsaunin Buda ya zaburi zirtaccen dokinsa. Ya daka tsalle zuwa cikin tekun wanda yana faɗawa ruwan tekun ya canza kala zuwa launin yalo a maimakon fari ƙal. Faruwar haka da sakan halittun cikin tekun irin kifaye da kadoji suka soma fitowa suna yada zango a gefen tekun, wasu kuma na tseren hayewa saman dutsen da ke tsakiyar tekun. A take kuwa ruwan tekun ya soma maiƙo yana taruwa wuri ɗaya tare da yin tsiri na feshi zuwa jikin bishiyoyin da ke kewaye da shi. Juyi Lima ta yi cike da jin daɗin barcin, sai ta ji ta a ƙasa tim daga saman gadon da yake da wani launi na daban da sauran gadajen da jama'a suka saba. A razana ta tashi zaune tana sosa bayanta cikin son tuno abin da ya faru, amma ta kasa kamo komi. Tsaki ta ja ta dubi bangon ɗakin tare da hura iskar bakinta. Sai ga Lina ta bayyana tana zabga murmushi. Ya matse fuska ta tare da miƙewa ta ja hannunta tana cewa, "Na gaji da wannan wahalar, na rantse duk inda kike sai na nemo ki, domin hakan ya tauye min jin daɗin rayuwata. Na tabbata Lina kin aikata min hakan ne don murguna min tare da musguna min tare da hana ni fita holewata, amma duk ranar da na yi ido huɗu da ke ba za ki ji da daɗi ba." Duk yadda ta so yin basaja, fushin da ke fuskarta ya koma irin murmushi fuskar fake. Lina ta kasa saboda yau ta fusata sama da kullum. Gashi abin bai neme ta ba, ta ji son zuwa gare shi. Wani tsakin ta kuma ja tana doka fake Lina harara. Ita kam sai murmushi take dokawa abinta. "Wallahi ba dan rabin ruhina da ke manne jikinki ba, da yau na kashe ki na huta." Gurnani ta jiyo a bayanta, ta jiyo cike da masifa, amma bata ga komai ba. Sai ta sake jin tsaki, zuciyarta na ƙara shiga ƙunci. Fadar mahaifinsu ta nufa kai tsaye, tana shiga fadawan suka soma miƙo gaisuwa cike da tsoro. Ba wanda ta kula, ganin haka su ma suka watse aka bar ta da mai tsibirin. Ta iso ta sunkuya gaban shi, ya miƙa hannu zai dafa ta, ta tashi da sauri tana dariya. Fake Lina da ke bayanta duƙe ita ma, ta tashi tana dariyar girgiza. Girgiza kai dattijon yayi tare da kai wani tulu duka a take. Fake Lina ta nufi jikin Lima ta shige suka zama abu ɗaya. Ya kalle ta ta sunkuyar da kai, ya nuna mata hanyar fita cikin fushi, sai ta so gaban shi ta zauna tare da kamo hannunsa. "Kada ki ce komi Lima, na jima da gano Lina ba ta wannan tsibirin, sai dai tsawon lokacin na kasa gano inda ta ɓoye. Duk da bincike na yana nuna min tana rayuwa cikin walwala da ‘yanci, amma na kasa samun nutsuwar ruhi akan inda take da dalilin aikata mana wannan munafuncin. Sannan ina hango wani haske mai son maida ni makaho a tare da ita. Amma a yau Buda ya gano maɓoyarta a ƙasan tekun Kabobo kamar yadda bincike ya bayyanar min mintoci 2 kafin shigowarki. Yanzu haka ina dakon isowarsu ne, duk da ina shakkar isowar shi tare da ita." "Saboda me abin kake shakka?" Lina ta soma bani tsoro da gaske ba waswasi ba. Abin me ya razana ka ne da ita haka? Alhalin ko tsuntsun tsibiri ba ta iya kamawa saboda sokancinta da rashin amfaninta. Kai ya Lima, ki bi a sannu, domin wannan sabuwar Lina ce mai cike da sadaukantaka ta fannoni da dama. Haka bincike na ya hasko min halin nan nata na tausayi shine zai yi sanadin kawo ƙarshen hatsabibin tsibiri mai dogon tarihi, domin ba a gina shi don adalci da tausayi ga baƙi ba. Amma ita ce ta farko da za ta shigo mana da sauyin da dole mu amsa kamar yadda ta so yin nasara a baya. Ta ina hakan zai sake faruwa Abu? Ban sani ba Lima, amma ina lalubo hakan a lokuta da dama. Tun ko kuna tsimman goyo shi kaka Gunu ya keɓe ki ya riƙa nuna miki sanin ilimin tsafi fiye da ita, ya kuma raini ruhinki da rashin tausayi wanda kika riƙa wahalar da ita. Mahaifiyarku na yi miki kashedi kina watsi da lamarin, sai dai a yau na hango alamun ta samo sanin alƙalumman tsafi fiye da wanda kike tare da shi. Dan na kalli artabanku na ɗazun, duk da ta yi dabarun ɓoyewa cikin iskar guguwa, dan ta san zan gani, sai amma ta makaro don komai ya bayyana gare ni tamkar kuna gabana. Abun dama ba mafarki na yi na haɗu da Lina ba har muka goge raini? Eh, ba mafarki ba ne ba. Tabbas kin haɗu da Lina, wanda hakan ya bawa Buda damar gano inda take ta bayan ɓatan daban da ta yi na tsawon shekara 1 da watanni ta hanyar jiyo ƙamshinta, wanda ta nan mafi akasarin jama'ar tsibiri ke gane ku. Abun me kake son sanar da ni akan ‘yar uwata Lina? Babu komai ‘yata, illa hatsarin da Lina za ta zame mana, musamman ke, domin zuciyarta ya ginu da tausayi ne, yayin da naki ya ginu da tsabar mugunta. Kaka Gunu ya sanar min ɗabi'unki na kamanni da kakan kakanninmu, wanda shine silar samuwar tsibirin nan, wato sarki 10 na farko. Abur.
Abin, raba ni da wannan zantukar gaiban na Kaka Gunu. Yanzu babban damuwata shine sanin gaskiyar abin da Lina ke ɓoyewa. Na fi ki son gano lamarin da ta birne wanda bokayenmu suka kasa gano shi, hatta kuwa da ni sarkinsu kuma jagorar wannan tsibiri. Abba, shin yanzu Lina ta fi ka ƙarfin tsafi kenan? Bata isa ba Lima. To me yasa ka kasa gyara mata zama? Har abada ba zan taɓa fito na fito da ita ba saboda ina son ‘yata. Haka ita ma ba za ta taɓa yin gaba da gaba da gaba da ni ba domin girman da take gani na da shi ya wuce tunaninki. Tana kawai nuna miki ta fi damuwa da mahaifiyarku ce kamar yadda kika fi nuna damuwa da ni. Sannan zan baki aiki wanda na san akan shi kike, wato na son gano lamarin Lima baki ɗayansa na tsawon tafiyar da ta yi. Ina sauraron ka, Abba. ‘Yata Lima, a yanzu nake so ki shiga bukkar Kaka Gunu ki yi wannan binciken. Abin, yau da kanka ka amince in shiga taskar sirrin Kaka Gunu wanda yake kulle tun bayan mutuwarsa? I, na baki damar shiga yaki ‘yata. Dama can gadon ki ne don ya tabbatar min ke kaɗai ya amincewa shiga bukkar, amma bisa babban bincike. Shi ya sanya na baki umarnin shiga don gano mana abin da Lina ta ɓoye da kuma wanda ya koyar da ita dabarun ilimin sihirin da yake son doke wanda muka gada kaka da kakanni. To abin, ka san da wannan wasiccin ka bar ni ina ta wahala tsawon shekara 1.5 akan waccan sokuwar yarinyar? A kullima, ‘yar uwarki ce, ba na son wannan tsanar da kike nuna mata, wanda na yi imani shine silar ɓoye miki sirrikanta, gashi nan zai wahalar da ke a banza. Abban, ba na son ta, tunda ma ta nuna da ita take yi ba ni ba. Lima, kin san fa an raba ne, ke ce nawa, ita kuma na ma ɗinku. Na barka lafiya abban, gobe da safe zan taho maka da bayanai wanda na amince tono sirrin Lina ce kaf ɗinsa. Ta ambata tare da miƙewa bayan ta sumbaci bayan hannunsa. Baburdo ya taimake ki ‘yata. A'a Abba, ruhin Kaka Gunu ya bani sa'a zaka ce, domin Baburdo dodon gadin tsibiri ne. Bai isa bani taimakon komi ba sai ma ni ce ki yi masa alfarma na shakar ni'imar tsibirin. Haka ne Lima, to ki fito lafiya cikin kiyayewar ruhin Kaka Gunu. Amin. Ta fice cikin sauri tana yarfe hannaye cikin salon mugunta, inda yarfin ke fitar da iska na watsar da mutanen da duk ta ci karo da su akan hanya. Wasu tsoffi ne da yara ƙanana, yayin da masu ƙarfin tsafin ke kare kansu tun kafin ya iso inda suke. Ganin jama'a na neman wurin ɓuya saboda giftowarta, sai ta yi amfani da wuta da kunna a tsakiyar tsibirin. A take mutane suka soma kulle gidajensu, masu sana'a suka tsere, wutar ta soma bin kayansu tana lashewa. Sai hakan ya wadata ƙirjinta da nishaɗi, ta yi ta zabga murmushi ba tare da ta kula da illar da wutar take yi wa jama'ar ba. Ta yi gaba abinta tana dariya. Ruwan ƙanƙara ne ya sako a cikin minti ɗaya ya kashe wutar tare da ɗaukewa ba tare da sanin Lima ba hakan ya afku. Jama'a suka dawo bakin kayan suna tsinewa Lima a cikin zukatansu tare da sanya wa Lina albarka don sun san taimakon daga gare ta ce. Waiwaye adon tafiya. Asalin tsibirin da mutanen da ke rayuwa a cikinsa. Hatsabibin tsibiri. Tsibiri ne mai dogon tarihi domin sarakuna masu dama ne suka shuɗe a cikinsa, kuma dukkaninsu a bisa turba ɗaya suka ginu, wato tsafi da kafirci, domin ba sa da abin bauta balle wurin bautar. Ga su nan dai kara zube, domin ko dodo burda da ke tsibirin ba sa bauta masa don a mai gadi suka ajiye sa ta hanyar yin bishara idan baƙo ya shigo ko samun wanda ya karya doka na yi wa mata fyaɗe, don duk da wannan duhun da suke ciki suna ƙyamatar ketawa mata haddi. Mafarin tsibirin ya samu ne bisa jagorancin sarkin farko mai suna Goma, wanda aka ci shi da yaƙi inda ke mulkin al'umma masu yawa. Sakamakon rashin nasarar da ya yi ne ya yi hijira da iyalansa ya yada zango a tsibirin lokacin wurin sansanin miyagun namun daji ne da suka kashe dajin farauta da makiyaya suke tsoron haurowa samansa. Saukar sarki Goma ya sanya suka koma gefen tsibirin suka kewaye shi cikin yi masa mubaya'a, domin ƙarfin tsafinsa kaɗai ya isa zamowa barazana ga rayukansu. Sarki Goma ya yi nasarar ƙawata tsibirin cikin alƙaluman sihiri yadda kowa ya keto cikinta sai ya burge sa kuma ya zamo ganimarsa, inda ya so ya mai da shi bawa, in kuma ya so ya kashe sa, musamman idan ya bincika ya ga mai addini ne. A haka ya ci gaba da shimfiɗa mulkinsa tamkar yadda yake yi a birninsa da ya yi hijira, sai dai ya ƙirƙiro wasu ababe ya sanya su doka mai zaman kansa, wanda ɗaya daga ciki shine sanadin yo hijirarsa, wato dokar ita ce ta hana mazaje haikewa mataye, wato yi musu fyaɗe. Amma bai hana zinace-zinace ba a bisa ra'ayin juna, amma a yi wa mace da ƙarfi wannan babban laifi ne, domin duk wanda ya aikata hakan kafin macen ta kawo ƙararsa fadar sarki, Dodon Burda zai yi kuwa mai razanarwa Kuma a take kowa zai halarta gaban fadar sarki, inda wanda ya aikata laifin zai fito da kansa tsirara. Mahukunta lamarin su sanya takobi mai kaifi su datse masa al'aura tare da ɗaukarsa zuwa wata muguwar ƙorama da Sarki Goma ya ƙirƙire ta na musamman domin hukunta masu laifi mai suna ƙoramar sihiri. Su jefa shi ciki wacce ba komai cikinta sai ruwa mai rai da lafiya tare da manyan kadoji wanda abincinsu ya zama manyan namun daji da mutane masu laifin aikata fyaɗe da masu hayewa tsibirin don ganin ƙwam. Haka duk sarkin da ya hau sai ya ƙara inganta wurin da salon muguntarsa na daban, inda kuɗin shigarsa zai sake ninka na sarkin da ya gabata. Wannan doka na hana fyaɗe Sarki Goma ya aiwatar da ita ce saboda ‘yarsa ɗaya tilo wacce yake tsananin so da ƙauna, Gimbiya Aya, da wani cikin jama'arsa ya yi mata fyaɗe lokacin ta fita shaƙatawa bayan gari, a sanadin haka ta rasa ranta, sai gawarta aka kawo masa cikin jini babu kyan gani. Hankalinsa ya tashi, ya bazama duban wanda ya aikata laifin, sai ya bayyana ɗan sarkin yaƙinsa ne ya aikata. A take ya sanya aka kamo sa ya datse masa kai da hannunsa a bainar jama'a. Lamarin da ya haifar da ƙazamin faɗa tsakaninsa da rundunar sarkin yaƙi, inda sarakunan da suke yammaci da na kudanci suka taho suka mara wa sarkin yaƙin baya, suka rufe ma rundunar Sarki Goma, inda suka samu nasara a kansa. Tunda ya fahimci kutungwilar da suka shirya na su samu nasara a kansa su mai da shi bawa, sai ya sulale da kafatanin ilahirin iyalansa, wanda suka haɗa shi da matansa biyu da 'ya'yansa biyar, dukkaninsu maza. Dama Aya ce ɗiya mace tilo cikinsu. 'Ya'yan ba wanda ya yi aure sai mutum ɗaya wanda matarsa ke goyon jariran 'yan biyu su ma maza. Cikin mabiyansa an samu wasu sun rufa masa baya, sai ya samu nasarar tafiya da jama'a masu ɗan yawa. Dukkanin kulawar Sarki Goma akan 'yan biyun nan ne har suka samu isowa hatsabibin tsibirin da ya ga dacewar ya zamo fadarsa, amma akan hanya ya yo fashin zuƙa-zuƙan 'yan mata guda biyar wanda su ma suka yo gudun hijira bisa jagorancin wani sadaukin mayaƙi, inda ya amince zai tseratar da su amma bisa sharaɗin za su zama matarsa. A take kuwa suka amince. Shi ne ya biyo hanya da su bisa gudunmuwar alƙalumman tsafi. Sai kuma ya rashin sa'a ya gamu da tawagar Sarki Goma, ya ritsa shi ya kashe shi ya kwashe 'yan matan, inda ya mallaka wa 'ya'yansa suka angwance a lokaci ɗaya. Bayan kammaluwar gyaran tsibirin, wanda ya bashi suna da Hatsabibin Tsibiri, domin baƙo bai taɓa shigowa tsibirin ya fita ba face wannan dogon ya kamo shi ya ba waɗannan kadoji sun yi watanda da namansa ko a mai da shi bawa, daga bisani ya zamo ɗan tsibirin na har abada, ya manta da asalinsa, balle burin komawa gare su. Wannan zaluncin ya sa mafarauta da sauran ma'abota shiga daji ba sa bin ko gefen tsibirin, duk kuwa son su da yankin, saboda ababen tsoratarwa da ke kewaye da tsibirin ya fi ƙarfin ji da ganin su. Har gara kafin bayyanar Sarki Goma sukan yi shiri na musamman su hau samansa. Yanzu kan ba wanda ya san yadda tsibirin ya koma, balle ya ba da labari, don duk wanda zai ba da labarin an halaka shi ko ya zama ganimar tsibiri. Waɗannan manyan dokoki sun yi matuƙar tasiri wurin ɗaukaka darajar tsibirin, ta yadda mutanen cikinta ke alfahari da kansu, domin sukan sauko yin farauta, inda suke razana makiyaya su ɗauka wasu halittu ne na daban ko aljanu ne suka bayyana gare su, inda za su gudu su bar dukiyarsu, sai su kame shanayen da tarkacensu, ciki har da yaransu maza da mata wanda ba sa iya gudu ceton rai. Su dawo kan tsibirin su sadaukarwa sarki, shi kuma ya ɗiba ya bar musu sauran su raba tsakaninsu, domin lokacin ba su da yawa sosai. Komai suka samo na wadatar su. Yara da suke rabansu da iyayensu kuwa suna zuwa sarki ke tsaface zukatansu, su manta da danginsu, su saje da jama'ar tsibirin, in suna da addini kuma su koma marasa shi. Shi ya sa babban yare a tsibirin Fulatanci ne, sai yarensu na gado wato Dusanci, sai ko tsillin yaren Hausa, domin cikin mafarautan da tsautsayi yakan ritsa da su zuwa farauta yankin an taɓa kamo Bahaushe, inda ya zauna a fadar sarkin zamanin tare da muƙami mai girma, wanda yanzu a cikin tsatsonsa ne sarkin yaƙi ya fito, wato mahaifin jarumi Buda. Jama'ar tsibiri mafi akasarinsu suna da hasken fata mai ɗaukar ido, musamman fatarsu matansu, shi yasa suke da kyau na ban mamaki. Ko da kuwa baƙin fata gare su, to zaka gansu masu cika idanun mai kallon su ne. Don haka maza da matansu masu ɗaukar hankali ne ainun, sakamakon gauraya da jinin Fulanin usul da suka yi. Suna da zumunci na ban mamaki tare da rufawa juna asiri. Jimlatan sun kasance masu amfana da kayan juna ne, sam ba su san ƙeta da mugunta ga junarsu ba, shi yasa suke zaune tamkar uwa ɗaya uba ɗaya.
Tafiya ya yi nisa inda tsibirin ya cika da 'ya'ya da jikoki, inda duk a tsarin da Sarki Goma ya gina su suke, wato tsafi da ƙwace, wanda tuni ya mutu shekaru masu yawa da ya shuɗe. Sai babban ɗansa ya gaje sa, bayan ya rasu shi ma ɗansa ya gaje sa. Haka dai suka ci gaba da rayuwa bisa gadon gado, tare da ci gaba da gina mulkin zaluncin na fashi da makami gami da sace 'yan matan Fulani su zama uwayen 'ya'yansu. Sai dai ba wacce ake haƙewa sai tare da son ranta, domin a zamanin wani sarki mai suna Noman, babban bafadansa ya taɓa haƙewa ɗaya daga cikin wanda suka yi fashin don nuna isarsa a fadar. Tunaninsa ya wuce a yi masa hukunci. Aikam yana gamawa dodo ya ƙwalla ihu kafin a ce kwabo. Jama'a sun taru gaban fadar sarki. Ana haka cikin dakon jawabin da za a yi masu, sai ga bafadan nan ya bayyana tsirara. Ba tare da duba girmansa gami da muƙaminsa ba, aka datse shi tare da jefa su a kogin sihiri. Tun daga ranar jama'ar suka sake shiga taitayinsu, suke gujewa aikata wannan zunubi. A wannan ƙarnin Sarki Barde ke mulkin tsibirin, wanda ya kasance jika ga Sarki Gunu, wanda ya sauka mulki ba tare da ya mutu ba dalilin mutuwar magajinsa, wato mahaifin Barde. Da haka ya naɗa jikansa Barde, don shi ma ya kasance yana da halin zalunci, amma yana kawo tsari mai ɓullewa ga masarautar tamkar yadda sarki na farko yake yi, don ba a taɓa sarki mai kawo mafita ga tsibirin ba irin Sarki Goma, sai kuwa yanzu da Sarki Barde ke kamantawa, amma duk da haka suna da bambanci mai tazara, domin shi Sarki Barde wani lokacin yana kamanta adalci saɓanin Sarki Goma da zaluncin kawai ya sanya wa gaba, tare da waɗanda suka biyo bayan shi, ciki har da Kaka Gunu. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma.